Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu ya ce, yayin da aka haifi Hassan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce, ku nuna mini ɗan nawa, shin wanne suna kuka sanya masa? Sai na ce, na sanya masa suna Harbu, wato yaƙi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, bari dai sunansa Hassan. Yayin da aka haifi Husaini, sai muka sanya masa suna Harbu. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce, ku nuna min ɗan, shin wanne suna kuka sanya masa? Sai na ce, na sanya masa suna Harbu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bari mu sa masa sunansa Hussein. Yayin da aka haifi na ukunsu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce, ku nuna min ɗan nawa, shin wannan suna kuka sanya masa? Sai na ce, na sanya masa suna Harbu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bari dai mu sa sunansa Muhsin. Sannan ya ƙara da cewa, na sanya musu suna irin sunayen ‘'ya'yan Annabi Haruna ne alaihi salam, wato Shabar da Shubar da Mushbir. Shi Muhsin daga baya ya rasu tun yana jariri, kuma bayan shi Nana Fadima ta haifi 'ya'ya mata guda biyu, da Zainab Kubra da Ummu Kulsum da kuma Ruqayya, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. A nan za mu tsaya da fatan Allah shi ƙara mana imani da tsoron Allah da tsananin soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa tsarkaka. Ya Allah, ka yi mana shaidar son jikokin annabinka sallallahu alaihi wasallam, ka kiyaye mu daga ƙiyayyar su ko kuma ƙiyayyar sahabbansa, ka sanya mu cikin bayinka masu nagarta don falalarka da rahamarka, albarkan shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma wani abu mafi mahimmanci wanda ya kamata mu ringa lura da shi kamar yadda ya kamata. Aljanu sun ɗauke min mijina. Abdurrahman ibn Abi Laila radiyallahu anhu ya ce, wani mutum daga cikin mutane na ya fita zai je wata unguwa domin yin sallah a can. Shikenan, tun ranar ba a sake ganinsa ba, sai matarsa ta je ta shaida masa, su shaida masu Sayyidina Umar bin Khattab. A sannan shine khalifa. Sai aka kira 'yan uwanta ya tambaye su, kuma suka gasgata zancenta. Don haka sai Sayyidina Umar ya ce mata ta koma gida, za a zauna har shekara 4 ta jira dawowar mijinta. Ta zauna har wannan shekaru 4 suka cika, amma mijinta bai dawo ba. Don haka sai Sayyidina Umar ya ce mata ta je ta yi aure. Har ta samu mijin aure, an ɗaura mata aure, kuma sai ga wancan mijin nata na farko ya dawo. Da Sayyidina Umar ya gan shi sai ya yi masa magana, mai yasa ɗayanku zai yi tafiya ya je ya zauna a inda ko iyalansa ma ba su san halin da yake ciki ba a rayuwarsa da take ciki? Sai mutumin ya ce, ai ina da uzuri. Sai Umar ya ce masa, menene uzurinka? Sai ya ba da labarinsa kamar haka: na fita ne domin yin sallar isha'i, sai wasu aljanu suka ɗauke ni, na zauna a wajensu zamani mai tsawo. Sai wata rana wasu aljanu musulmai suka zo suka yake su har suka ci nasara a kansu, suka yaƙe su matuƙar yaƙi har suka yi nasara a kansu, suka kama bayi daga cikinsu. To ina daga cikin waɗanda aka kama ɗin. Da suka tambaye ni addini na, sai na ce musu ni musulmai ne. Sai suka ce, to ai kai kana kan irin addininmu kenan, don haka bai halatta mu kama ka ba, mun baka zaɓi, idan kana son ka zama a nan a wajenmu kenan, idan kuma baka da wani zaɓi ka fi son komawa garinku, to kenan za mu mayar da kai da kanmu. Daga jin haka sai Sayyidina Umar ɗin ya gasgata shi, har ya tambaye shi irin abincin da aljanu suke ciyar da shi. Daga ƙarshe sai aka bashi zaɓi guda biyu, ko ya ci gaba da zama da matarsa.
Ko kuma a biya shi sadaki da zai auri wata. Abubuwa waɗanda a duba waɗannan littattafan domin samun dukkanin irin bayanai da ake buƙata, ana iya samun su a cikin sauƙi. Al-Musannaf na Ibn Abi Shaiba a cikin Kitabu Nikahi a zamanin khalifancin Sayyid na Umar radiyallahu anhu. Bakin abubuwan da yawa sun afku a waɗanda ba su taɓa faruwa ba a zamunan baya. Shi yasa idan abu ya faru yakan tattaro maluma daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda za su bazgi su ba da shawara bayan kuma fikira da zurfin ilimi da Allah ya hore masa. Hakika duk wanda aka ɗora shi ƙas ya yi wa Allah sujjada a yanzu a doron ƙasa yana cin albarkacin ilimi da ittijhadi da ƙoƙarin da Sayyidina Umar yayi ne tun a wancan zamanin. Ya Allah, ka ƙara yardarka ga Umaru ɗan Khattabi da shi da dukkanin sahabbansa da ahlul baiti da salihan bayi Allah baki ɗaya. Amin. Ranar da Nabi sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Ubangijinsa subhanahu wata'ala ita ce ranar mafi girman musifu ta afku akan dukkanin mumunai. Sahabbai baki ɗayansu sun ɗimauce. An ga babban ladaninsa, wato Bilal bin Rabah al-Habashi radiyallahu anhu, ya ɗora hannunsa a ka yana kuka yana cewa, "Ya kai tona, ina ma mahaifiyata bata haife ni ba." Sayyidina Aliyu bin Ali bin Abi Talib ya ɗimauce baya iya yin magana. Shi kuwa Sayyidina Umar takobi ya zaro ya riƙe a hannunsa yana cewa, "Lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai rasu ba, ya tafi ganawa ne ga ubangijinsa, kuma duk wanda ya sake cewa ya rasu sai na ɗauke kansa da takobin nan." Shi kuma Sayyidina Abubakarin a lokacin ya tafi wata unguwa a gefen garin Madina. Yayin da labari ya iske shi, sai ya taho da sauri ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har cikin ɗakin Nana Aisha inda jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance. Ya buɗe fuskarsa ya kalle shi, ya tabbatar da cewa ya koma zuwa ga ubangijinsa subhanahu wata'ala. Ya kalli kyakkyawar fuskar nan tashi tana haske tana ƙyalli, sai ya sumbaci goshinsa ya ce, "Ka ji daɗinka a raye da kuma a mace, ya Rasulullahi." Ya fito ya shiga masallaci domin ya dakatar da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, amma da ya ga hakan ba za ta yiwu ba, sai ya zo ya hau kan mimbari ya tsaya, sai mutane duk suka taho zuwa gare shi. Ya godiya tare da kirari ga Allah subhanahu wata'ala, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ci gaba da cewa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai zamto ba face manzo ne wanda waɗansu manzanni sun wuce kafinsa. Shin idan ya mutu ko aka kashe shi a wajen yaƙi, za ku koma kan duga-duganku ne, wato kafirci? Duk wanda ya koma bisa duga-dugansa ba zai cuci Allah da komai ba, da sannu Allah zai sakanta masu godiya. Bayan ya karanta wannan ayar, sai ya hada da cewa duk wanda ya zamanto Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bauta ma, to lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya riga ya rasu, amma duk wanda yake bauta ma Allah, to lallai Allah rayayye ne dawwamamme kuma. Daga jin haka sai Sayyidina Umar ya tabbatar da cewa labarin rasuwar nan gaskiya ce. Bai san lokacin da ya zube a ƙasa ba, ya ce lallai wallahi sai ya ji kamar a sannan ne ayar ta sauka. Su Salmanu Farisi da Abu Huraira da Anas bin Malik gaba ɗayansu kowa sai kuka, duk inda ka duba Cikin garin Madina kowa kuka yake yi, yara da manya, maza da mata. Gari ya yi baƙi diɗif. Hatta dabbobi da manzala sallallahu alaihi wasallam yake hawa ba a bar su a baya ba, domin an ruwaito cewa jakin nan nasa mai suna Yafur ko kuma Ufairu babu daɗewa shi ma ya mutu a cikin wata rijiya. Ita kuwa raƙumarsa mai suna Kaswa'u, tun da aka sanar da rasuwar bata sake cin abinci ba har dai Allah ya karɓi ranta. Allahu Akbar. Mai sauraro, kada ku manta kuna tare da shafin Babban Masarauta, kuma kar ku manta ku danna subscribe domin da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa zai same ku, sannan ku danna ƙararrawan sanarwa wanda da zarar mun ɗora zai iske ku a cikin wayoyinku.